Assalamu alaikum warahmatullah. Masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga irin yadda Imam Ali Abul Fatahi wato ya yi ƙoƙari wajen warware wasu shubuhohi wanda wannan yaron Anas wato ya kawo. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa gadan-gadan cikin bidiyon domin ganin abin da yake faruwa. Idan ma akwai wani ta'aliki ko wani ƙarin bayani da za mu zo da shi, to za mu zo da shi daga baya. Amma da farko, please ku danna mana subscribe idan wannan shine shigowanku na farko, sannan ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin saƙon ya kai inda ake so. Mun gode, mu je zuwa.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A kun ga title da muka sa ga wannan karatu. Hakika wannan ya kai gaya wajen ha'inci da munafurci da ƙarya da cin amanar ilimi. Kuma iya ba mu cika kulawa da wayan nan ba, tunda muna yi da sa'o'inmu. Amma in kuma ka ce ba za ka kula da wayan nan ba, wani lokaci za su yi wa al'umma illa. Ka ɗauko wani maganan ba wani bawan Allah ɗan uwa ya sa ya ce ya yi masa dai maganganu da yawa wanda zan danna ku ji shi. To abin ta'ajibi a gurin, yadda ya zarge shi cewa kawai wannan magana jinsa ya yi, ba karantawa ya yi a takarda ba. To haka shi ma ya je ya nakalto wasu maganganu, kawai jinsu ya yi a sama, a AI ya ji, shi kuma ya sake mayarwa. Abin da kana tuhuma wani kuma ka zo ka sake kai maka aikata. Sannan abu mafi cin amana shine ya zo maganan da Ibnu Taymiyya an ce ya ga manzon Allah ya masa nan, sai ya je ya yi masa fanabiti, aka bubbuge shi, aka tayar da komosan, aka zo aka sa foti, aka zo aka yi sandpaper, aka wanke, aka yi fenti. Yanzu wannan ya zai zama yadda ka kuskure shirin nan, ko maganan da Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ɗariƙa, to shi ma in kai yadda kai kayi din, in kayi wa Shehu Tijjani zai zama tsaro mai kyau. Kuma wallahi azimu, yadda wannan maganan da ya kuskure na Ibnu Taymiyyah nan, inda Shehu Tijjani ne ya faɗi irin wannan magana, idan ya dinga lankwasa shi har sai ka sane shi, kamar yadda suke lankwasa maganan da Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah da kuma an bashi ɗariƙa, da kuma yake suke lankwasa maganan cewa a nan ɗin ma ya faɗa cewa wai an bashi abin da ya fi Kur'ani sosai, kuma ba maganan haka ba ne, babu a rubuce a cikin Jawahirul Ma'ani magana haka, ba haka ba. Yadda kai ma ka jiyo shi a air haka ka zo kanal baka sai ka saurari zancen mai kyau ba, baka je ka dubi asalin zancen ba, ka zo ka faɗa. Yanzu bari mu danna zancen sa mu ji.
Kai Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Shi in an zo da gawa zai mata sallah ma baya sallar sai ya tambayi manzon Allah. In annabi ya bawa Ibn Taymiyyah izini sai ya wa gawar sallah. Wannan ba matsayin Ibn Taymiyyah ba ne ba?
Matsayi ne.
To yanzu sai na ce dan Shehu Tijjani ya ga manzon Allah kuma ƙarya ne?
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shubaha akan ji ta jifa jifa a bakin 'yan ɗarika, musamman lokacin da ake magana da su dangane da mas'alar ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri. Ya shahara a bakin shehinan ɗarika kamar Shehu Tijjani cewa ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama kiri da muzu, har ya bashi ɗarika, ya bashi wuridai, kai har wai ma ya bashi abin da ya fi Alƙur'ani sau 6,000. Shehinai irin su Umarul Futi suka ce Annabi sallama yakan halarci majalisin su na karatu ya zauna ya saurara. Annabi sallama yakan je gidan Umarul Futi su yi hira, har wata ran Annabi sallama ya tashi zai tafi, Umarul Futi ya ce da Allah ya dan tsaya, ya je kirawo iyalansa suka zo suka gaisa da Annabi.
Kamar shehi na irin su Shehu Ibrahim su ce in za su yi tafiya Annabi na musu rakiya, ko sukan haɗu da Annabi sallama a wata ƙasa kamar Faransa, kamar a guri kaza. Lokacin da ake tattaunawa da 'yan ɗariƙa akan wannan mas'ala, sai su ce a to ai ga Ibn Taymiyyah ma yana haɗuwa da Annabi sallama har ya masa tambayoyi, kamar yadda muka saurara daga bakin wannan bawan Allah. Sai dai yadda suke ba da wannan labari ƙarya ne ko kace kuskure ne, ba haka yake ba. Mafi kyakkyawan zato da nake ga wannan bawan Allah shine wannan mas'alar ba a littafi ya karanta ta ba. Domin da a littafi ya karanta ta da ba zai ba da labarin kamar yadda kuka ji ya bayar a yanzu ba. Na fi kyautata zaton cewa wasu ya ji suna hirar, sai ya ɗan raɓe ko ya makale, bai gama sauraron me ake son a ce ba, sai ya fahimci ba daidai ba, sai ya tashi sai ya tafi. Ya zo kuma gurin karatu yana iya rawa akan kuskure. Farko mas'alar da ake tattaunawa akan ta shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zahiri. Ita kuma wannan mas'alar da suke kawowa magana ce da ake ba da labarin cewa wata rana ne Ibn Taymiyyah rahimahullah yayi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi masa wata tambaya, wanda mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama da magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki da tambayarsa da ya bayar da amsa, wannan ba mas'ala ce da muke da saɓani tsakaninmu da 'yan ɗariƙa ba. Kamar da zan kawo mana hadisai masu tarin yawa dangane da ita wannan mas'alar. Isharar da zan musu shine ita wannan maganar da suke canjawa ma'ana ko suke hakaito ta ba a daidai ba, zan kawo mana ita yadda take, sannan sai ne mana bayanin ma'anarta. Tana cikin littafin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin na Ibn al-Qayyim, juz'in sa na 3 shafi na 300. Ibn al-Qayyim ya ce wa qala shaykhuna, malamin mu Ibn Taymiyyah ya ce, kana yushkilu alayya ahyanan, a wasu lokuta yakan zama ishkali gare ni, halu man usalli alaihi aljanaiz, halin wanda zan zo in masa sallah in ya mutu, hal huwa mu'minun aw munafiq, shin wannan mumini ne ko munafiki? Ibn Taymiyyah ce sai na kasa ganewa. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, wata rana sai na mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sau ɗaya ne sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a mafarkina. Fasa'altuhu an masaila adida, sai na tambaye shi dangane da mas'aloli da yawa, min ha hadhihi mas'ala, daga cikin tambayoyin da ne manzo sallama na mas'aloli akwai ita wannan. Faqala, sai Annabi sallama ya bani amsa a mafarkin, ya ce da ni ya Ahmad ash-sharta ash-sharta, ya ce ya kai Ahmad ibn Taymiyyah, sharadin dai sharadin dai. Au qala, ko kuma amsar da ya bani sai ya ce alliki du'a bi sharti, ka rataye addu'ar da zaka yi wa shi wannan mamacin da sharadi. Wannan maganar Ibn al-Qayyim ya kawo ta ne dan ya kafa hujja akan wata mas'ala da turo ta doguwa da take da alaka da sharadi a cikin addu'a. Ya za ka gane wannan mas'alar? Mun sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya hana a yi wa munafiki sallah. Mutumin da ta bayyana cewa munafiki ne wanda yake da annifaqul li'tiqadi, wanda yake kudirce kafirci a zuciyarsa, yake bayyana musulunci a bakinsa, to wannan idan ta bayyana ga musulmi cewa wannan munafiki ne baya tare da ku, to wannan baya halatta a masa sallah, baya halatta a sallace shi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, kuma kada kai sallah ga ɗaya daga cikin su wanda ya mutu har abada da matsayin za a masa sallah bayan ya mutu, munafiki kenan. Wala taqum ala qabrihi, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa kace zaka masa addu'a. Innahum kafaru billahi.
To alhamdulillah. Wa kun ji bayanan wannan munafiki ha'ini. Manzala cewa alamatul munafiq salasa, iza haddasa kazzaba wa iza tu'mina hana. To yanzu da cin amanan da yayi a cikin wannan ni maganan da yayi, kai ma kuma da ka zo irin na kaltona ka ce yadda Shehu Tijani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har an ba shi abin da ya fi Qur'ani sau 70,000. Wannan magana ko za a kashe ko Ibnu Taymiyya, yanzu ka sauko ka yadda da mafarki abu ne mai girma a addini. Na biyu kenan, wannan ma alhamdulillah. Na uku shine zan zo maganan kuskure maganan da kai fanabitin nashi aka maka masa 40 idan mu biyu muna kallo. Wannan maganan ga ta nan yadda ya faɗa, Ibn al-Qayyim ne ya kawo shi. Kuma maganan nan Kai mai hankali ka saurara ka ji, da sunan mafarki ne, amma shine za mu karanta yanzu. Kaga yanzu wannan ya shiga gaibu, wanda an ce manzon Allah ma bai san gaibu ba. Gashi maganan yake, wa qala shaykhuna kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi janaiz. Abun fa yana shiga mun duhu. Ahyanan wani lokaci, kaji ko wani lokaci so da yawa yana shiga mun duhu halin wanda aka kawo mun gawansa in sallace shi. Kaga me ya ce? Wani lokaci. To ashe wani lokaci yana iya ganewa kenan. Daga ƙarshe ya kawo maganan cewa magana ce wanda aka koro wanda ba a yi wa mamaci sallah, za mu je kai. To ko mamaci ne aka yi maka sallah, kai ba za ka sallace shi ba, ba ga halin da ga yanda Sayyidina Umaru yake ba. Sayyidina Umaru da Allah ya sanarwa Huzaifa, Manzo ya gaya wa Huzaifa munafukai baya sallatan munafukai, sai Uzaifa in ya je sallah sai ya fito ya sallace, in bai je ba ba zai je. To kai da baka sani ba munafiki din, to wa ya sa ka sai ka binciko? An fahimci zancen ko? To sannan kaga bai wuce kwana cikin satin da na yi karatu kuma ya zo ya tabbatar shi da bakinsa. Shi yasa maganan zan raba shi kashi huɗu, alhamdulillah. Na kawo bayanin cewa ba a sallatar munafiki. Waye ne kuma munafiki a duniya? Shine makiyin manzon Allah. Wannan shine kawai in ana so a yi maka ta'arifin munafiki to shine kawai makiyin manzon Allah. Kaga magana ya tabbata, ba karya na yi wa Dr. Jaki. An bayan zancen? To ga maganan yake. Wa qala shaykhuna kana yushkilu alayya ahyanan, ya ce wani lokaci abin yana shiga mun duhu. Halu man usalli alayhi jana, hali wanda aka kawo mun in sallace shi. Hal huwa mu'min aw munafiq? Shin wannan mutum mumini ne ko kuma munafiki? Yace ba na ganewa wani lokaci. Ba wanda ya sa Ibn Taymiyyah wannan binciken, ba ya sa shi, ba ya sa shi. Sai ya ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce so ɗaya. Ai shi magana ba wai sai an maimaita ko so ɗaya ne ko so nawa aka yi, an yi an yi, ya faru ya faru, ba magana so ɗaya aka yi. Abin zan can ko fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, a cikin mafarki, fasa'altuhu an masailil adida, an masailal adida. To a nan ne nace karya ne ba mafarki ba ne, karya ne ba mafarki ba ne. Fasa'altuhu an mas'alal adida, ya ce na tambaye shi mas'aloli masu yawa. Ma'ana ya Rasulullahi, yanzu fa Shehu Tijjani da aka yi inkarin sa, shi fada'ilul a'mal ne aka bashi. Kai istighfari, kai salatin annabi, kai hailala, wayannan ne aka bashi. Wannan kuma Iblis ma ya ba da ayatul kursiyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi makaryaci ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Istighfari ba kayan Shehu Tijjani ba ne, salatin annabi ba kayan Shehu Tijjani ba ne, la ilaha illallah ba kayan Shehu Tijjani ba ne. Amma yanzu hukunci ne yake karɓa daga manzon Allah, karatu yake gaban manzon Allah. Yanzu wani malamin ya ce ya karanta Sahihul Bukhari a gaban manzon Allah, sai ce karya ne. To gashi na abin ke cewa fasa'altuhu an masailal adida, na tambayi manzon Allah mas'aloli masu yawa. Me hukuncin sallah? Me hukuncin azumi? In mutum ya yi manta ya sha ruwa a cikin azumi, ya za a yi? Idan mutum ya saki matansa, ya za a yi? Mutum ya tafi aikin hajji, in ya yi abu kaza, ya za? Shine mas'aloli masu yawa. Wanda fa a ka'idar mafarki in ka yi ka tashi ma wani abun ma baka riƙe shi, wani abun za ka iya riƙe shi, wani ma gaba ɗaya ma ba za ka iya tuna shi ba ma. Wannan shine fa abun da ake cewa mafarki. Wani abu kuma za ka riƙe ɗan kaɗan. An bayyana zancen ko? To wannan shine fa ka'idar, amma shi one by one a sa wannan littafin a tambaya a guri kaza, a guri kaza, ya sulai an ce a ka faɗi abu kaza, kai ne ka faɗa, a wannan ni ne na faɗa, a wannan ba ni ne na faɗa. To ya Rasulullahi, mutum yana da alwala ya saki iska, ya alwalansa yake? A alwalansa ai ta warware. To ya Rasulullahi, idan mutum yana da mata, yana da alwala, ya rungumi mace, ya a alwala. To wannan shine fa masailal adida. Dala wannan mafarki ne, kar ku raina mana hankali ba. Kuma yanzu Hukunci ne fa yanzu yake ba, yanzu ya zo ya ba da, ya zo ya kafa hujja da mafarki. Hukunci a hakam ne ya karɓa hannun manzon Allah. Ina magana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ga yau Ibnu Taymiyya ya ga manzon Allah a mafarki, ya tambaye shi matsaloli, yanzu ya zo yana ba da fatawan abin da manzon Allah ya gaya masa. Who is he? Ta Dr. Jaki. To, an fahimci zancen? Min ha hazihi mas'ala, a cikin tambayoyin da na yi wa manzon Allah, to akwai wannan mas'alan ta cewa idan aka kawo mun gawa in sallace shi, to abin yana shiga mun duhu, hal huwa mu'min aw munafiq. Sai ka ji fa manzo Allah ya ce masa ya Ahmad, ka ji manzo Allah da ya kira shi ma wai ya Ahmad. Ku ji yadda manzo Allah ya kira dan Taymiyya, wai sai ya ce masa ya Ahmad, ashartu ashartu, ka ginda ya sharadi, ka ginda ya sharadi. Aw qala allik du'a bi sharti, ko kuma ka raɗa ya sharadi a misali a addu'a da za ka yi wa mamacin, kawai ka bambance shi a wajen sharadi. In mumini ne kai masa kaza, in munafiki in mai laifi ne ka gafarta masa. To dala da nabi, menene wannan abun da za zo a raina mana hankali a ce mafarki ne? Me bambancin wanda ya ji ya sa littafi a gaban malami guda biyu uku yana karantawa? Me bambancin wanda ya zauna a gaban malami yana cewa ya tambayi wannan, in an gaya masa ya ce kuma wannan matarka in ta hailanta ya zo yaushe kwana nawa ya kamata ya yi, idan kaza kaza, in ya sake dawa ya zai wayannan matsaloli ne, masaila daban-daban daban-daban, ba a san dubu nawa ba, ba a san ɗari nawa ba. A cikin mafarki ya tambayi manzon Allah, har ya riƙe cewa a cikin tambayoyin da ya yi wa manzon Allah wannan ma akwai ta. Dala to yanzu me wannan akidar shine zai zargi 'yan ɗarika da cewa sun ga manzon Allah? To ajiye wannan mafarki ne, taslimu jadali, muje. To ga Ibnul Qasir, Bidaya wan Nihaya. Shi yasa malam raba gaddama fa tana nan, babu wani ɗan iskan da yanzu ya fito ya isa ya fito ya raina al'umma hankali, wallahi babu shi. To wannan maka ce mana mafarki ne. Gashi nan a cikin Bidaya wan Nihaya, juzul hadi ashara, juzu'i ta 11, a shafi na 309, Ibn Sam'un Wa'is shine taken wannan wajen. Ya koro sunansa da sauransu, Muhammad bin Ahmad bin Ismaila, ya koro har ya zo cewa wa kana lahu karamatun wa mukashifatu. Shi wannan Ibn Sam'un nan yana da karamomi. Shehu Tijjani ne ba shi da karama. Wa mukashifat, yana da mukashafa. Ma'ana mukashafa, zaka iya kaga komai tarwal ko a bayan duniya abin yake zaka gan shi. Shine mukashafa. Zaka iya kaga komai tarwal, mutumin da yake cikin kabarinsa zaka iya ka gan shi, wanda yana lahira zaka iya ka gan shi. Allah zai yaye maka kaga komai a tarwal, shine ake cewa mukashafa, wanda sufaye suke amfani da shi. Ga Ibnu Kasir ya ce shi wannan Ibnu Sam'un yana da mukashafa, shi yana gani abu kururu, ko mafarki kake shi yana gani, shine mukashafa. Zai ga manzon Allah, zai ga komai, zai ga annabawa komai. Mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka zai gani, shine ma'ana mukashafa. Kana yawman, shi wannan Ibnu Sam'un wata rana ya kasance ya uzu alal minbari, ya izu alal minbari, yana wa'azi akan minbari. Wata tahu Abul Fatahi ibn Qawwas, a ƙarƙashin sa, ma'ana a karkasan mimbarin a gefensa ga Abul Fatahi ibn Qawwas yana zaune. Wa kana mina salihina mashhurina, shi kuma yana cikin salihai mashhurai wanda an yadda da salihancinsu. Fana asa, sai ya gengedi Ibn Qawwas, shi wannan Abul Fatah Ibn Qawwas ɗin. Fa amsaka Ibn Sam'un, sai Ibn Sam'un da yake wa'azi akan mimbari, da ya ga Abul Fatah Ibn Qawwas, Abul Fatah Ibn Qawwas yayi bacci, sai ya bar yin wa'azi, sai yayi shiru. Fa amsaka, sai fa amsaka Ibn Sam'un anil wa'azi, sai shi Ibn Sam'un ɗin sai ya bar wa'azin hatta istaiqaza, hatta sai da ya farka.
Da Ibn Sam'un ya bani Abul Fatah Ibn Qawwas ya fara bacci, shi sai Ibn Sam'un ɗin, malami mai wa'azi akan mimbarin, sai ya daina yin wa'azi. Hatta sai da shi wannan Abul Fatah Ibn Qawwas ya farka daga bacci. Yana tashi, fahina istaiqaza, a yayin da ya farka, kala Ibn Sam'un, sai Ibn Sam'un ya ce masa, ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi manamika haza, shin ka ga manzon Allah a cikin wannan baccin naka? Sai Abul Fatah ibn Qawwas ya ce kala na'am, ya ce eh, ƙwarai kuwa na ga manzon Allah a wannan baccin nawa. To da Allah ku duba, shi fa wa'azi yake yi, da ya gama ya fara baccin sai ya bar yin wa'azin. Shi Ibn Sam'un ba ya ga manzon Allah ya zo wajen Abul Fatah ibn Qawwas, shi kuma idonsa biyu garau, har wa'azi ma yake yi. Hatta shi yasa ya ce shi yasa na bar wa'azin saboda ya ga manzon Allah ya zo wajen Abul Fatah ibn Qawwas. Wannan shi ma mafarki ne. Shi Abul Fatah in bacci yake, shi wannan bacci yake yi. Kuma wa ya taba gani abin da yanzu fa shi wannan fa yana ganin abin da ake a cikin mafarki. To shi yasa muke kawo misali, wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allam yatafakkarun. Muke kawo. To in Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah ya zo masa zahiri har ya bashi a riƙa, ko kuma Umaru Futi ya zo gidan Umaru Futi sun yi hira har ya kira iyalansa ya yi musu addu'a. To naku ne waliyai, namu ba waliyi ba. Munafukan banza da wafi. To gashi nan, ka gane ko? Sai ya ce masa, ka ga manzon Allah fi manamika haza, a cikin wannan baccin da kai yanzu a gefe na ka ga manzon Allah? Abul Fata ibnu Qawwaz ya ce masa na'am. Kala, sai ya ce shi Ibnu Sam'un, fali haza amsaktu anil wa'azi, shi yasa na yi shiru na bar wa'azin saboda na ga manzon Allah ya zo wajenka. Shi yasa ni kuma dan kar in yi disturbing naku, hatta la azujaka amma kun tafihi, saboda kar in yi disturbing naku saboda abin halin da kake ciki, kar wa'azina ya farkar da kai ba ku gama abin da kuke yi da manzon Allah ba. Wannan wa ya kawo? Ibnu Kasir. Ibnu Kasir shi ya kawo. Bari in kawo ma maganan dan yana kawowa shekaru. Yawwa, gashi nan. Wannan yaushe ya faru? Summa da hala sanata 387. Wani abin ya faru ne bayan hijirar manzon Allah da shekara 387. Wannan ya faru ne bayan rasuwan, bayan hijira da shekara 300. Don ban san ma lissafin da hijira ya ɗauko ko da me ya ɗauko ban sani ba. Ka san tarihi ne yake rubutawa, daga ina ya fara ban sani ba. To gashi nan dai abin da ya tabbata shine wannan dai an yi shi bayan wafatin manzon Allah da shekara 387. Ana neman shekara 400 ne aka yi wannan mafarkin. Shi wannan mafarki yake yi, wannan shi kuma yana zaune idonsa biyu, ƙarshe ma ido biyu wa'azi yake yi. Shi yasa ma ya ce wali haza amsaktu anil wa'azi, fali haza amsaktu anil wa'azi hatta la azujaka amma kunta fihi, saboda kar in yi disturbing naka cikin halin da kake ciki. To ana shi kuma wannan kuma sai kuma shi ma sai ka je ka kuskure shi kai masa fanabita, tunda kai munafiki ne, ka je kai masa fanabita shi ma, ka sa foti ka goge ka sai masa fenti, mu ga yadda za ka yi wa wannan. Saboda haka malam, lokacin karya ya kare. To kun ji dai yadda yake wannan magana yake yanzu. Shi dama an gaya mana cewa yana da karamomi kuma yana da mukashifat. To saboda haka me ya mu namu ne ba su da karamomi, mu namu ne ba su da mukashafa, amma naku akwai karama akwai mukashafa. An fahimci zancen ko? To shi ne gashi nan dai mun karanto. To abu na biyu a gurguje shine akwai wani mutum ‘yarsa ba ta da lafiya. Dukkan kisa guda ɗaya ne a gu ɗaya a jere, saboda mu je a gurguje ne. An fahimci zancen ko? Ba ta da lafiya, sai uban yarinyan ya yi mafarki da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqulu lahu, manzon Allah yana ce masa, Izhab ila Ibnu Sam'un layati manziluka fayad'u li ibnatika tabarra'a bi iznillah. Yace ka je wajen Ibnu Sam'un, shi dai wannan mutum mai wa'azi da ya ga Abul Fatai yana mafarki da manzon Allah, shi ya ga manzon Allah ya zo wajen Abul Fatahi a cikin baccin nan, to shi din ne aka ce wato ya je wajen wannan mutumin, ya je wajen wannan mutumin Ibnu Sam'un ɗin, ya zo gidansa, fayadu'u ya rokawa ‘yarsa, tabarra'a bi iznillahi, Allah zai warkar da ‘yarka da izinin Allah. To ga abin mamaki. Gari yana wayewa, falamma asbaha, gari yana wayewa, zahaba ilaihi, sai ya tashi ya je gidan Ibnu Sam'un don ya sanar da shi mafarkin da ya yi tare da manzon Allah. Falamma ra'ahu, Ibnu Sam'un yana kallonsa, na hada wa labisa siyabihi wa kharaja ma'ar rajuli. Yana kallon wannan mutumin ya tashi ya sa rigansa kawai ya fita. Yana fita shi kuma wannan mutumin sai ya bi shi. Wannan mutumin ya ce fa zanna rajulu annahu yazhabu ila majalisi. Shi mutumin ya zata mato yanzu zai je wajen majalisa wajen karatu ne. Bai ce masa kala ba, ba su yi sallama ba. Shi kuma sai ya ce majalisi wa'azihi. Faqala fi nafsihi, sai wannan mutum ya faɗa a cikin zuciyarsa, aqulu lahu fi asna'i tariqi. To zan gaya masa akan hanya kafin mu isa inda yake wa'azi din. An fahimci zancen ko? Yana zuwa ya tashi ya ce suna tafiya. Warrajulu dakhala ilaiha, falamma marra bidarin, lokacin da suka zo a hanyar ne sai suka zo gidan wannan mutumin. Da suna zuwa daidai wannan mutumin, kawai Ibnu Sam'un kawai ya shiga gidan mutumin. Yana shiga gidan wannan mutumin kawai sai shikenan ya ce a kawo masa yar. Aka kawo masa yar, ya yi mata addu'a, take wannan yarinyar ta warke. To da Allah abin mamaki, kaga wancan kamar suna tare ne. Yanzu wannan mutumin nan a gidansa ya yi mafarkin, ya ga manzon Allah cewa manzon Allah ya gaya masa cewa ya zo gidan Ibnu Sam'un, ya gaya masa ya zo Ibnu Sam'un ya zo gidan wannan mutumin ya yi wa yarinyar nan addu'a, saboda haka yarinyar nan za ta warke. Ya zo din bai saya, ya zo da ya zo bai ma ko gaisawa ba su yi ba. Ma'ana Ibnu Sam'un ya sake an nuna masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jiya da daddare ya zo gidan wannan mutumin. Ya zo gidan wannan mutumin. Kuma an ba da sako a zo a gaya masa, duk shi a gabansa aka yi. In wannan fa gashi wanda suka yi a masallacin, in Abul Fatai a gefensa yake yana zaune. To wannan fa anguwa ma daban, gida daban, da daddare shi yana gidansa, shi yana gidansa. Ya yi mafarki ya ga manzan Allah cewa manzan Allah ya ce masa ya je gidan, ya je ya samu Ibnu Sam'un, ya ga Ibnu Sam'un ya zo ya yi wa ‘yarsa addu'a a gidansa, yarinyan za ta warke. Mutumin da safe yana zuwa gidan Ibnu Sam'un kawai ya tashi ya sa rigarsa ya kama hanya. Suna fita, shi mutumin ba har ya zaci cewa zai je majalisin karatunsa ne. Suna tafiya akan hanya kawai da suka zo daidai gidan mutumin kawai ya shiga gidan mutumin. Yana shiga gidan mutumin kawai ya ce a kawo masa yarinya, aka kawo yarinya ya addu'a, kuma yarinyan nan take ya warke. To shi Ibnu Sam'un nan mafarki yake yi ko a zahiri yake gani? A cikin Bidaya wan Nihaya din babu lokaci. Akwai masallaci ma da aka gina, shi ma a kasan wannan ne din ne, a kasan wannan din ne. Ba nan ba, a wannan gefen ne. So yana cewa akwai wani masallaci da aka gina a Bagadada. Wata mata ce ma ta yi mafarki. Lokacin da ya ga manzon Allah, manzon Allah ya dafa wani jikin bongo. A haka matan ta ga manzon. Da washe gari ta je ta gaya wa mutane cewa fa jiya ta ga manzon Allah a wuri kaza, gashi gashi gashi, kuma lokacin ma manzon Allah yana dafe da jikin bongo. Da aka zo sai ga yasun manzon Allah zara zara a jikin bongon. Shine dalilin da aka yi masallaci a wajen.
Ka tara wannan duk tatsuniyoyin, kai naka shafaffe da mai, amma na wasu su ne makaryata, su ne mushrikai, su ne yan bidi'a. Irin wannan mafarken, irin wannan mafarken a cikin wannan Bidaya wan Nihaya, la tu'addu wa la tuhsa. Wani abu za a ci maka mafarki ne, amma kai ka san karya ne. Yanzu shi dai kaga Ibnu Sam'un ba mafarki yake ba, idonsa biyu, a ɗaya yana wa'azi, a na biyun da muka faɗa yana ma gidansa. Wannan mutumin da daddare ya yi mafarkinsa a gidansa, amma shi a gidan ma shi ya ga manzon Allah ya zo, kuma har ya san da saƙon da aka bayar din, shi yana gidansa. In muka ɗauko Siyarul A'lamun Nubala na Zahabi, irin wannan suna nan jibke. Shi ya sa ni na cire ka'ida na cewa raba gaddama. Baka yi saka raina mana hankali ka zo ka ce wai Shehu Tijjani ya gama. Ah, to na haka din yanzu me ya faru? Kai ƙarshe ba dungurungum gashi nan al'uqudun tana nan a gefe na. Cewa Ibnu Taymiya ba maganan gani manzon Allah yake ba. Ibnu Taymiya an ce ya ga Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahbuban bi aini basirati. Ya ga Allah, ya ga manzon Allah. Yanzu kuma a nan ba magana mafarki ake ba. Bi aini basirati. Ya ga Allah kuru-kuru, ya ga manzon Allah kuru-kuru. Haka almajiransa suka ba da a cikin al'uqudu durriya. Dungurungun ƙarshe ma kenan. Kuna da wannan kazantan a gidanku, ku zo kuna challenging nan. Wannan ba zai sake yiwuwa ba. Yawa ku koma wannan karatun da ka kuskure bai kuskuru ba, fanabitin din bai yi ba, ka je a sake yi. Fasa'altuhu an masailal adida, ka zo ka ce mana mafarki ne. Yaya hankalinmu zai kama? Kuma wa ya sa shi ma sai ya gane wannan munafiki ne ko mumini ne? Sai abin da ya bayyana kamar yadda ya bayyana na Dr. Jaki. Kuma alhamdulillah daga ƙarshe abin da gashi na mutane, wala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni. Karatun da na yi bayan mutuwan Dr. Jaki cewa ba a sallatan munafiki, ba a sallatan munafiki, kaga ya kawo da bakinsa cewa Ibn al-Qayyim ya ɗauko zancen ne doguwa wanda cewa ba a sallatar munafiki. Kuma waye munafiki a duniya? Shine makiyin manzan Allah. Ya ce baya neman taimakon, ya ce mutum ne kamar sa, ya ce iyayensa suna wuta, ya ce yana son makashin jikansa. An tambaye shi wata rana, wai an ce wai manzan Allah yana tafiya giragizai ne yake masa inuwa. Ya ce kariya ne, a ba ta bai ba. Ya ce so ɗaya ne ma aka yi, in giragizai yana masa inuwa, me yasa a yaƙin kaza da rana ya buge shi? Kaje wanda ba manzo Allah yake gaya ba, wai ya je ya shiga ƙarƙashin inuwa ya zauna. Inuwa ba aka ce yayi masa rumfa, ya ce bai yadda ba. Girgije yana masa, wanda malaman hadisai sun ruwaito wannan hadisan, ya ce bai yadda ba. Ya ce masa ɗaya aka yi. Har yana kwatantawa wai a yaki kaza da rana ya buge shi ya gudu ya zo ya shiga ƙarƙashin inuwa. Lalle wannan maganan fa manzo Allah yake gaya haushi a cikin yanzu littafin da muka karanta cewa ba a sallatar munafiki, kuma shi ne ni ma na karanta. Kuma muka ɗauko munafiki wanda ayoyin da suka sauka a kansa, ɗan salula, wanda ƙarshe ma manzo Allah ya bashi rigansa ya sa. Manzo Allah ne ya zo ya sallace shi, manzo Allah ne ya raka shi zuwa kabarinsa, ya saya masa addu'a akan kabarinsa. Duk Allah ya ce ba zai karɓa ba. Kuma me wannan, me laifin ɗan salula? Ya ci mutuncin manzon Allah ne. La in raja'ana ila al-madinati la yukhrajanna al-a'azzu minha al-azab. Shikenan, wannan shine abin da wani kamalan wannan bata ciwu ba, sai ka sake zuwa ka je ka ɗauko. Ba da cewa malaman ɗarika suna ta ɗaukan wannan lokacin da aka ce ya ce maganan kariya ne. Wannan ka ce kariya, magana daga shi na a rubuce, kuma kai maka yadda muka fassara nan haka ka fassara shi, sai dai kai kawo zo ka kuskure shi ne. To kuskure man bai yi ba.